In dai ba a ba mu deputy gwamnan daga ɓangaren mu ba, ba a ba Murtala Sule Garo deputy gwamnan nan ba, ina mai tabbatar ma, mai girma gwamna, wallahi sai an samu matsala. Ka ji ma na rantsi, na ji ana cewa zaka ɗauko ALGON ciyaman ka bata, ko kuma ka ɗauko speaker ka bashi. To mai girma gwamna, wannan in kai wannan, wannan shine usur na buga rigimar siyasa da zaka hura, don wallahi ba za mu yarda. Duk wani babba da yake cikin jam'iyyar APC wanda yake da tarin magoya baya, mai girma gwamna, wannan tsarin da ake ciki kawai shiru yayi, yana kallon me za a je a dawo. Ka fi fifita wasu daga cikin mutanen da kuka taho tare da su, wanda muna mai tabbatar ma, mai girma gwamna, ka fa sani cewa a baya fa ba kai ne ka tallan kanka ka ci zaɓe ba, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ne ya tallan ka sannan kuka ci zaɓe. Mai girma gwamna, yanzu hakan yana nufin akwai buƙatar kenan kaga wanda su tallan ka. Jagoran da ta Abdullahi Umar Ganduje da Murtala Sule Garo da irin su Gawuna, irin su Abdullahi Tijjani Muhammad Gwarzo, irin su Abba Bichi, mai girma gwamna, su ne za su iya tallanka a gurin jama'a a zo a karɓa, ba don komai saboda waccan kalmar da ake jifan ka da ita na magana an ci amana, sai mun yi aiki tukuru akan ta za a wanke ta. Duk mutumin da ya ce a zo a ci abinci da mu, za mu zo mu ci, amma in har ya ce ba za mu ci abincin nan ba, in mun samu dama, mai girma gwamna, za mu iya watsa abincin nan ƙasa, domin mu 'yan siyasa ne. Mun samu labari deputy gwamnan ma ba za ka ba mu ba. Ana magana deputy gwamnan ma kana cewa tun da wai muna da gima a junan mu, in ka ba ɓangaren mu Barau zai ji ba daɗi, in ka ba ɓangaren Barau za mu ji ba daɗi. Wannan ba siyasa ba ce, mai girma gwamna. Ya zama wajibi sai ka zaɓi ɓangare ɗaya wanda za ka yi mu'amala da su a matsayinka na shugaba, in ba za ka iya haɗe kan dukkanin mutanen a zo a tafiya ɗaya ba. In dai ba a ba mu deputy gwamnan daga ɓangaren mu ba, ba a ba Murtala Sule Garo deputy gwamnan nan ba, ina mai tabbatar ma, mai girma gwamna, wallahi sai an samu matsala. Ka ji ma na rantsi, na ji ana cewa za ka ɗauko ALGON ciyaman ka bata, ko kuma ka ɗauko speaker ka bashi. To mai girma gwamna, wannan in kai wannan, wannan shine usur na buga rigimar siyasa da zaka hura, don wallahi ba za mu yarda ba. Ba za mu jira mu zo ka zo jam'iyyar mu, mai girma gwamna, dan an ce an baka jagoranci. Ai jagoranci aka baka, mai girma gwamna, ba wai kai ne shugaban siyasa ba. Siyasa kowa tashi da tamu aka zo aka same mu. In har ba za a yi da jagororin mu ba harkar nan, in har ba za a yi da mu ba, mai girma gwamna, mu muna ganin daman na kwance ai baya tsoron kokawa, inda dama mu a ƙasa muke. Mu da gwamnati daman ba mu san shi ba. Yanzu nan ne ka shigo mana cikin gwamnati, mu har mun riga mun manta ma da daɗin gwamnati. Ka'ida, mai girma gwamnati, tunda an raba jam'iyya an baka 60%, ita ma gwamnatin da ka shigo ciki, tunda har mu muka iya haƙura da jam'iyyar mu muka yadda, ita ma gwamnatin ya kamata ka sa wasu daga cikin mutanen mu a ciki. Sunana Kwamarar Ahmed Dauda Lawan, tsohon mai bawa tsohon gwamnan jihar Kano shawara da ta Abdullahi Umar Ganduje akan harkokin da suka shafi ayyukan raya ƙasa. Muna kira ga mai girma gwamnan jihar Kano, kuma muna jan hankali gare shi, kuma hakan dai muna mai bashi shawara cewa abubuwan da suke faruwa a harkar siyasar jihar Kano yanzu, magana ta gaskiya, mai girma gwamna, ya zama wajibi a zo a gyara. Ba don komai saboda mu 'yan tsatsan jam'iyyar APC da ka zo ka same mu a cikin jam'iyyar nan, ba ma jin daɗin abubuwan da ake yi, kuma ba a tafiya da mu yadda ya kamata. Wasu mu kawai aka zaɓa ake yin mu'amala da su, wanda ba haka ya kamata ba. Duk wani babba da yake cikin jam'iyyar APC wanda yake da tarin magoya baya, mai girma gwamna, wannan tsarin da ake ciki kawai shiru yayi, yana kallon me za a je a dawo. Amma mai girma gwamna, ba a tuntuɓar mu, ba a yin wasu al'amuran da mu. Harkar nan da aka zo aka yi na jam'iyya, abubuwa da dama ba su yi mutane da dama daɗi ba, amma an yi haƙuri saboda an yarda cewa ka shigo, kuma shugabanci na ƙasa ya ce kai ne jagora. Bayan da za mu iya yi da wannan, mun karɓi wannan. Abin da ya rage ma, mai girma gwamna, ka zo ka riƙe mu hannu bibbiyu tsakani da Allah, a zo a yi mu'amala ta siyasa. Amma mai girma gwamna, mun ga alamun hakan ba zai yiwu ba. Ka fi fifita wasu daga cikin mutanen da kuka taho tare da su, wanda muna mai tabbatar ma, mai girma gwamna, ka fa sani cewa a baya fa ba kai ne ka tallan kanka ka ci zaɓe ba, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ne ya tallanka sannan kuka ci zaɓe. Mai girma gwamna, yanzu hakan yana nufin akwai buƙatar kenan kaga wanda su tallanka. Jagoran da ta Abdullahi Umar Ganduje da Murtala Sule Garo da irin su Gawuna, irin su Abdullahi Tijjani Muhammad Gwarzo, irin su Abba Bichi, mai girma gwamna, su ne za su iya tallanka a gurin jama'a a zo a karɓa, ba don komai saboda waccan kalmar da ake jifan ka da ita na magana an ci amana, sai mun yi aiki tukuru akan ta za a wanke ta. Da haka, mai girma gwamna, ka saki hannu, ka zo ka buɗe hannunka tsakani da Allah ne harkar siyasa. In kuma hakan ba zai yi ba, mai girma gwamna, duk mutumin da ya ce a zo a ci abinci da mu, za mu zo mu ci, amma in har ya ce ba za mu ci abincin nan ba, in mun samu dama, mai girma gwamna, za mu iya watsa abincin nan ƙasa, domin mu 'yan siyasa ne. Kuma mai girma gwamna, in ba a yi wannan abin da mu ba, hakan ba zai hana mu nemo kanmu mafita ko mu nemo kanmu makoma ba a matsayin mu na 'yan siyasa. Bayan da za a zo mun zo muna tare da structure mu 100%, mai girma gwamna, an shigo an ce an baka 60% ko makamancin irin wannan, amma a ce harkar nan duk ba ma jin daɗin ta, ba a yin harkar nan da mu. Kuma siyasan nan mu mun san akwai ƙalubale ja akan mu, domin wanda za a buga da shi a jagoran Kwankwasiya, mun san irin mutanen da yake da su a faɗin jihar Kano. Da haka, mai girma gwamna, in za a gyara ya kamata a gyara, in kuma za a bari lokaci ya ƙure, ko kuma kana ganin, mai girma gwamna, wayannan mutanen da suka taho da kai za su iya ma aikin da ya kamata, to mu sai mu zura ido. Siyasa muke yi, mu dai mun san 'yan siyasa ne, kuma mun san irin mutanen da muke da su. Kuma ai a zaɓen ma da aka yi, mai girma gwamna, ka san ƙuri'a nawa ka samu, ka san ƙuri'a nawa muka samu, amma Allah ya tabbatar kai ne gwamna, muka haƙura. Kuma yanzu ka shigo jam'iyya, muka yadda kai ne jagoran mu. To mai girma gwamna, muna da jagorori, muna da mutanen kirki waɗanda in ka zo ka sa su a gaba za a yi harkar da ya kamata, za a zo a ga yadda za a yi a gyara ma matsalolin siyasa. Amma yanzu, mai girma gwamna, matsaloli ne ma suke ƙara yawaita. Mun samu labari, in gaske ne, mai girma gwamna, deputy gwamnan ma ba za ka bamu ba. Ana magana deputy gwamnan ma kana cewa tun da wai muna da gima a junanmu, in ka ba ɓangaren mu Barau zai ji ba daɗi, in ka ba ɓangaren Barau za mu ji ba daɗi. Wannan ba siyasa ba ce, mai girma gwamna. Ya zama wajibi sai ka zaɓi ɓangare ɗaya wanda za ka yi mu'amala da su a matsayinka na shugaba, in ba za ka iya haɗe kan dukkanin mutanen a zo a tafiya ɗaya ba. Magana ta hakikanin gaskiya, mai girma gwamna, in dai ba a ba mu deputy gwamnan daga ɓangaren mu ba, ba a ba Murtala Sule Garo deputy gwamnan nan ba, ina mai tabbatar ma, mai girma gwamna, wallahi sai an samu matsala. Ka ji ma na rantsi. Haka, mai girma gwamna, a duba wannan yanayin a ga yadda za a yi. Na ji ana cewa za ka ɗauko ALGON ciyaman ka bata, ko kuma ka ɗauko speaker ka bashi. To mai girma gwamna, wannan in kai wannan, wannan shine usur na buga rigimar siyasa da zaka hura. Don wallahi ba za mu yarda ba, ba za mu jira mu zo ka zo jam'iyyar mu, mai girma gwamna, dan an ce an baka jagoranci. Ai jagoranci aka baka, mai girma gwamna, ba wai kai ne shugaban siyasa ba. Siyasa kowa tashi da tamu aka zo aka same mu. In har ba za a yi da jagororin mu ba harkar nan, in har ba za a yi da mu ba, mai girma gwamna, mu muna ganin daman na kwance ai baya tsoron kokawa, tunda dama mu a ƙasa muke. Mu da gwamnati daman ba mu san shi ba. Yanzu nan ne ka shigo mana cikin gwamnati, mu har mun riga mun manta ma da daɗin gwamnati. Haka, mai girma gwamna, a kula, mu muna tare da kai, kuma mu da ka zo jam'iyyar mu mun karɓe ka tsakani da Allah. Yanzu na abin yana da gare ka, ka karɓe mu tsakani da Allah, a zo a yi siyasa. Wayannan mutanen da suke tare da kai ka ba su shawara a koma local government 44, a je a haɗa kai a yi tsari. Amma yanzu kowace local government kai ba haɗe yake ba. Wasu na ganin kamar su ne 'yan Kwankwasiya, su ne wanda kuka shigo da su. Mu muna ganin mu ne 'yan ainihin jam'iyyar nan. An zo akwai shugabannin jam'iyyar da aka ɓata wa rai, mai girma gwamna, suna cikin shugabancin jam'iyya, wanda yanzu ba da kun shigo ba wasu za su koma shugabancin jam'iyyar su, amma yanzu an zo an cire su daga shugabancin jam'iyya, suna nan. Kuma yanzu jagororinmu nan, mai girma gwamna, har yanzu da ake wannan maganar babu wanda muka ji an tuntuɓa za a yi wani mukamin, tunda ai ka'ida, mai girma gwamna, tunda an raba jam'iyya an baka 60%, ita ma gwamnatin da ka shigo ciki, tunda har mu muka iya haƙura da jam'iyyar mu muka yadda, ita ma gwamnatin ya kamata ka sa wasu daga cikin mutanen mu a ciki. Da haka, mai girma gwamna, wannan shawarwari ne da kuma jan hankali, ya kamata a gyara. In ba haka ba, mai girma gwamna, kan mu je mu tsinci talatan mu a Laraba. Wannan magana to mun taɓa ne, akwai shawarwari, wasu ba za su faɗi a social media ba. Muna nan za mu rubuta takarda, za mu turo mana shawarwarin da ya kamata a ɗauka a harkar siyasan nan, domin muna ganin.